Domin warware zare da abawa game da wasu kalamai da wani daga cikin mawaƙanmu na arewacin ƙasar nan ya yi. Ƙungiyar Murya Ɗaya ta nazarci dukkanin kalamai da yi wanda suka jawo cece-kuce musamman a kafafen yaɗa labarai.
Tofa, a karon farko mawaƙan Kannywood Ali Jita da Ado Gwanja sun tofa albarkacin bakinsu a kan kalaman da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna shaidan mawaƙa a kan cewa ba a ba su amana, maciya amana ne, kamar yadda a yanzu haka Ado Gwanja da Ali Jita sun haɗa wata ƙungiya wacce suke a ciki. Kamar yadda a yanzu haka wannan ƙungiyar mai suna Murya Ɗaya mawaƙai ne a ciki, kamar yadda a yanzu haka ganin yadda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito ya ɓata musu suna, hakan ne yasa suka fito suka yi magana, suka kirawo taron 'yan jarida kamar yadda shi ma Rarara ɗin ya yi, kamar yadda a yanzu haka sun yi fata-fata da irin kalaman da Rarara ya yi wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Kuma su ma sun bayyana cewa ba sa goyon bayan irin cin mutuncin da ake wa shugabanni, hakan ne yasa ƙungiyar tasu ta fito ta yi magana a kai, kamar yadda a yanzu haka za ku ji maganar Ado Gwanja da kuma ta Ali Jita a ciki. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, a karon farko mawaƙi Ali Jita da Ado Gwanja sun fito sun tsoma bakinsu a kan takaddamar da take faruwa a kafofin sada zumunta a kan mawaƙi Rarara da ya fito ya ɓata wa mawaƙa suna, kamar yadda a yanzu haka mafiya akasarin mutane a yanzu haka sai zagin mawaƙa suke a kan cewa ba sa riƙe amana, idan kai musu rana ma sai sun maka dare. Duba da yadda mawaƙi Rarara ya fito ya yi wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya dare a cikin abubuwan da ya mai. Kamar yadda ka sani mai sauraro, mutane da yawa sun san cewa dai tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari shi ne ya saka rayuwar Rarara ta daidaita, domin idan ba za ka manta ba, kafin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya hau kan kujera, Rarara fama yake rayu, amma da yake ya hau kan mulki nan da nan ya ɗauko shi yake mai waƙa kamar yadda ya 'yanta shi. Haka zalika idan ya yi masa waƙa sai ya biya shi maƙudan kuɗaɗe wanda ya isa ya rufe asirin kansa. Da haka mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya tara kuɗin da a yanzu haka shi ma kansa bai san iya adadinsu ba, amma kuma lokaci ɗaya kwatsam ya fito ya butulci ga tsohon shugaban ƙasar, kamar yadda ya bayyana cewa ya yi da na sanin gudunmawar da ya bayar a mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya ɗin wato Muhammadu Buhari. Wasu da yawa a yanzu haka kiransa suke da fitilu, haka zalika manyan malamai da kuma wasu 'yan siyasa da abokanansa sun fito sun yi magana akan irin butulcin da yawa tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari. Mutane da yawa sun yi mamaki idan suka ji an bayyana cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito ya juya wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya baya, kuma ya tona mai asiri akan wasu al'amuransa, domin babu wanda ya taɓa tunanin mawaƙin zai yi haka. Duba da yadda tun lokacin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya ɗin wato Muhammadu Buhari yake kan mulki, yana fitowa ya faɗi manyan kalamai da kuma cewa ya kamata a ƙara mai shekara 4 a kan shekarunsa ne, domin kuwa ya ɗauko hanyar ci gaban ƙasar Najeriya. Sai kuma bayan da ya sauka kawai aka ji mawaƙin ya fito yana sukarsa ta hagu da dama, kamar yadda mafiya akasarin mutane da yawa sun yi mamakin hakan. Kamar yadda yanzu haka su Ali Jita da mawaƙi Ado Gwanja sun fito sun baranta da Kalaman mawaƙin, kamar yadda suka bayyana cewa ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, inda a yanzu haka sabuwar ƙungiyar da suka kafa ta Murya Ɗaya ita ce ta fito ta yi ƙorafi a kan kalaman Rarara ɗin, kamar yadda ya tara 'yan siyasa haka su ma suka tara suka tozarta Rarara ɗin. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha domin samun ingantaccen labarai da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.